Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ɗan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Pass Network. Kamar yadda kuka sani, muna kawo muku abubuwa ne da suka shafi a technology.
Wannan karan mun zo muku da hanyoyi da zaka samu kuɗi a online, sai dai hanyoyin suna da yawa, amma za mu fara bayani akan abin da yake na step na farko da za mu fara bayani akan shi. To, a step na farko shine za mu yi bayani akai kamar haka. Za mu yi bayani akan wani abu da ake kiran shi passive income. To, menene ake nufi da passive income? In ba ku manta ba, ko wani bidiyo za ku gani a baya na yi bayani akan passive income. To, wannan is an update da zan ƙara yin bayani akan passive income. Menene ake nufi da passive income? To, duk wannan hanyoyin samun kuɗi da zan kawo muku shi ta online, to duka hanyoyin nan za su kasance passive income. To, before mu shiga cikin bidiyon, mu fara bidiyon yadda zaka samu kuɗin, to ya kamata ka yi understanding menene ake nufi da passive income. To, abin da za mu fara yi da farko, za mu ga ganin bayanin passive income a nan. To, za mu yi bayani a kan shi, gashi kamar haka. To, a nan za ku kalli na using Chat GPT ne na yi generating wannan content din. To, misali gashi kamar haka, na tambayi Chat GPT, na ce mishi passive income. To, na tambaye shi passive income, shine yake ce mun "Passive income refers to earning derived from a source requiring little no effort to maintain." To abin da ake nufi a nan shine, idan aka ce ma passive income, duk abin da za ka yi shi, misali, to kamar dai duk abin da za ka yi shi a ce yau yana kawo maka kuɗi shi wannan abin, amma kuma ma'ana it does not require any effort. To abin da ake nufi, ba sai ka yi wani wahala sosai a kan shi ba, to za ka rinka samun shi, kuma zai zama samun zai zama kamar monthly monthly, ko kuma in ce weekly weekly, ko kuma in ce samun zai kasance a daily daily. To duka wannan shine ake kiran da passive income. To a nan gashi za ku ga karin bayani nan shine common example. Gashi anan sun bamu, suka ce common example include dividend, rental income to and certain type of investment. Shine kamar misali kamar rental, kamar kai ne kana da abu, to yana nan yana ajiye, ka sayi abin ka ajiye, sai wani yake zuwa ya dauki aran abin kawai ya je shi, ma'ana ya je ya biya bukatar shi da wannan abin. To kuma zai je ya dawo maka da wannan abin, sannan kuma still zai biya ka kuɗi. Kun kalli wannan abun fa, it does not require any effort. Watan abin ka riga ka sai shi ka ajiye shi, ko shekaru nawa zai yi yana nan, ana zuwa a ɗauke shi a yi hiring nashi, sannan a je a yi amfani da shi a dawo. To idan aka dawo da shi kuma still wani zai zo ya ƙara ɗauka yi. To kaga wannan baya buƙatar cewa sai ka ƙara samar kuɗi, sai dai kawai idan abin yana buƙatar gyara ne zaka gyara shi. To baya buƙatar sai ka sha wahala har yanzu akan shi. To a nan kuma gashi nan sai muka ƙara tambayar, suka ƙara bamu bayani kamar haka. To a bayanin da suka bamu gashi nan kamar haka, shine suka ce mana, na ce musu a matsayin yanzu misali kamar ni am just, za su mana bayani kamar a bayyana sosai, za su mana bayani sosai kawai. To shine kamar haka, shine suka ce imagine passive income, shine suka ce passive income as money that come to you. Kun gane, kuɗi, duk wani kuɗin da zai zo maka, like friendly robot bringing you a coins. Kamar misali kana da wani robot wanda ka hada shi, kai shekaru da dama ka hada wannan robot din. To robot din sai yake kera maka coins. Kun gane? To robot din sai yake kera maka coins. To idan wannan robot din yana kera maka coins, shine yake cewa, shine a nan gaba suka ce even when you are not actively working, ko da a ce shi wannan robot din kai dai kawai kai programming nashi ne sai ka bar shi a haka, to shi kuma zai rinka generating wannan coins din, ya rinka generating, yana yi, yana yi, yana generating, yana generating. To wannan shine abin da ake nufi da passive income. Bayan ka riga ka yi shi, sannan daga baya ba sai ka ƙara zuwa ka sake wani sabon wahala ba, yana nan ana saya, ana saya, sannan kuma kana ƙara samun kuɗi. To wannan ko kuma yana maka aiki, yana generating kuɗi shi kaɗai da kanshi. To wannan shine ake kira, shine anan suka ce it is like having a magical piggy bank that fill up on its own over time. Shine aka ce kamar is like wani magical banking ne zaka bude, irin kamar internet banking ɗin nan zaka bude, wanda ko da yaushe kuɗi yana shiga ciki, yana shiga ciki, yana shiga ciki. Kai scheduling komai fa, ko da yaushe kuɗi yana shiga ciki, yana shiga, yana shiga, yana shiga. To at times kawai in ka je ka duba sai kalli wannan account din ya cika da kuɗi. To wannan shine ake kiran shi da passive income. To sannan another example kuma shine gashi nan, kamar suka ce a nan gashi a wannan example din ya za ku kalli can mun yi example da kamar robot. To wannan still za mu yi example. Muna so mutane su fahimci menene ake nufi da passive income, shi yasa muke wannan karin bayanin kafin mu shiga asalin bidiyon mu. Shine muka ce okay, think Think of passive income as a special garden. Shine muka ce, shine suka ce to mi tunanin misali cewa shi wannan passive income din is like special garden, kamar wata garden ce da ka bude, wata lambu ko you plant seed of money, sai ka yi planning, sai ka yi planting. Abin da ake nufi, sai ka yi planting na wani seed, misali kamar ka yi da ka yi shuka, sai ka yi sa irinka da abunan ɗinka, to sai wannan shukan sai ya girma. Shine suke kiran shi investment or business. To duk wanda zai ɗauki kuɗin shi ya je ya sa a wani waje kawai ya kwanta yana bacci, kuɗin shi wancan suna juya suna juya, shine ake kiran shi investment ko kuma ake kiran shi business. And even when you are not busy watering or taking care of it. Shine aka ce to wannan garden din da ka shuka, lambunka da kai, to shi lambun zai rinka kawo maka kuɗi ko da a ce ko da yaushe, ba sai kana zuwa kana mar bayi ba. Misali, bayinka zai iya zama kamar a quarterly, a shekara ko a rabin shekara, ko kuma bayinka zai iya zama semi weekly, ko kuma bayinka zai iya zama weekly, a sati sati, ko kuma a sati so ɗaya, ko kuma to wannan din is does not require any effort. To wannan shine ake kira da passive income. Wannan garden din, misali ka shuka, menene ake nufi, kamar apples, da ka shuka apples a gonanka, ko kuma misali bari mu yi misali da lemo. Sai ka shuka lemo a gonanka. To da ka shuka lemo a gonanka, to lemon nan zai ta tsiro, yana tsiro, yana tsiro. To wannan lemon da ya tsiro sai ya bishiya. Tun kana mata bayi tana karama, da ya bishiya, to kun ga ya riga ya zama bishiya, baya bukatan bayi a koda yaushe. To wannan shine ake kira da passive income. Kuma kowane shekara zai haifu, zaka cire 'ya'yan lemo ka zo ka sayar. Kowane shekara zai haifu, zaka cire 'ya'yan lemo ka zo ka sayar. Wani ma yana haifuwa sau biyu a shekara. To wannan din shine ake kiran shi da passive income. Kayi da farko ka sha wahala, at the end does not require any effort. Kuma sannan kada ku manta fa, idan aka ce passive income means kuɗin da za a same shi a ko da yaushe, ko da yaushe, ko da yaushe, baya buƙatar limited time, ba shi da iyaka. Yau za ka samu, gobe za ka samu, ko ba har zuwa wasu shekaru za ka samu. Kana nan kana samu, kana kwance, kana gida kana samu. To wannan shine abin da ake nufi da passive income. To bari mu karasa bayanin da suka mana. And shine suka ce the garden keep growing fruit, the garden. To anan sun mana karin bayani ba. The garden, kamar yadda na ga muku, the garden keep growing. Shi wancan lambunka da kai gina yana ta girma, yana ta girma, yana ta girma, yana ta girma me, yana ta girma. Sannan kana ta samun amfani, watan 'ya'yan itacen, fruit ɗin kenan na garden ɗinka. Shine na misali kamar da bishiyar lemo. To wannan 'ya'yan lemon shine fruit. To wannan 'ya'yan lemon da bishiyar ta haifa, wannan 'ya'yan lemon da take cirewa duk shekara shine income. To wannan bishiya da ka ɗauko ka zo ka dasa ta, kai garden ɗinta ko, shine ake kiran shi investment or business. To waɗannan su ne suka haɗu suka bada passive income. Ko da yaushe, ko da yaushe za ka samu kuɗi. To wannan shine a taƙaice abin da ake nufi da passive income. To na san wani zai iya tambaya cewa zan zai tambaya akan cewa to yaya za a yi ni wannan abin ɗin passive income ɗin? To abin da muke so ka kasance da Pass Network, abin da muke so kasance da Pass Network, shi wannan channel namu ta Hausa muke yin shi, zai kawo muku abubuwa, misali musamman mutanen mu Hausawa wadda suke nan cikin Najeriya ko kuma wajen Najeriya. To duka za su amfana, za su fahimci sosai akan harkoki na technology a wannan gidan. Sannan kuma kada ka manta, idan kana so fa ka samu update, ka danna mana subscribe. Idan ka danna subscribe, sannan ka danna akwai wani kararrawa a gefen bell. To idan kai turning wannan bell din, to duk lokacin da muka ɗora abu zaka gan shi. To shine amfanin taɓa wannan bell din. Shi kuma subscribing fa, a duk lokacin da kai subscribing na channel, to shi wannan subscribing ba wai yana nufin cewa fa za a yi charges ɗinka bane wani abu. Ba abin da za a ja daga cikin kuɗinka. Just kawai ya kasance kana ɗaya daga cikin part of wannan community na wannan channel ɗin. To the more suka ɗora abu, za ka gan shi yana yawo yana trending, yana yawo yana trending a YouTube naka. To shine amfanin subscribing fa. To sannan liking, idan ka danna liking, misali abin ya maka ya burge ka, sai ka danna liking, za ka gani. Idan abin ya burge ka ko kana da tambaya, sai ka danna comment, sai ka je kai comment. To wannan shine abin da muke buƙata a wannan channel din, shine ka mana subscribing, kai liking, sannan ka yi comment.
Sannan kuma muna buƙatar ka danna wancan ƙararrawan, domin da zarar mun ɗora fa, kana buɗe datan ka fa, kawai za ka gan shi a sama ya shigo, ya shigo daga sama, ya nuna maka cewa eh, Pass Network sun ɗora sabon bidiyo. Sai ka ce, "Ok, to ai na kalli previous bidiyon su, to bari in kalli wannan sabon bidiyon da suka ɗora, maybe continuation ne na wancan bidiyon." Ok, to wannan shine a taƙaice. Ku kasance da Pass Network. Mun gode, mun gode.